Barka da wannan lokaci kuma assalamu alaikum wa rahmatullah. Suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM, wannan quick episode na me ke faruwa duniya da kuma explained. Donald Trump idon shi ya jafa, yana kwasa mutane yana komawa da su kasashensu. Ya change moves nan kala-kala, wurin aiki ana bin mutane, gida ana bin mutane. Akwai mutane da daman da muka san su da yake sun shiga hannu. Abin kuma yana da ban tausayi, wani lokaci mai shi ya shiga hannu kuma ya bar yaya da mata, iyali gida, a tai da shi wani jihar nisa a ji a kulle shi. Very, very touching. Za mu yi wani guntun magana yanzu nan. Na'am, duk inda kake sauraron mu a wannan lokaci on Qibla FM, wannan guntun shiri ne za mu yi shi da sauri-sauri. A Donald idon shi ya ja, shugaban ƙasar America, tun da ya doki ya koma back on power, ya wani alkawali ne inda ya ce zai koma da bakin da suka zo cikin ƙasar America, zai koma da su kasashensu, musamman waɗanda yake suna commit crimes, waɗanda yake ba su girmama doka. To farko abin da ya faɗi kenan, waɗanda yake an ba su conviction of a crime. Farko abin da ya so fada kenan, shi mutane da dama kuma suka goya bayan shi, suka ce gaskiya ne. To amma an waye gari ana kamun mutane waɗanda yake sun commit crime da waɗanda yake ana gan alama suna da saɓani na siyasa tsakanin su da shugaban kasan, shi a gansu kuma ana kamun su. Ta mutane mu Ghana, Nigeria, Niger, Africa, wato an soma kwasan mutane mu da dama da dama. Abin yana da ban tausayi, yana da cin rai, domin mun sani daga Africa da dama mutane mun da suke America da ba su da takardar zama, da yawansu mutanen kirki ne, kuma suna zufa suna ciyar da iyali. Wani na nan kaga ga yaya daga Ghana yana biya musu kuɗin makaranta, ga matan shi cin da shanta komi shi ke yi, amma bai da takardar zama. To an kakkama ire-ire wannan mutanen nan, ire-ire wannan mutanen nan wanda yake da safe ya tashi aiki yake zuwa, yamma ya zo gida yake zuwa, bai da wani fitinan da yake fitinan wani. An kakkama su. Ba mutanen Afirka kawai ba. Akwai wata bauyan Allah shekaran jiyan ga, mutumiyan Turkey ne, wato ta yi azumi, da ta yi azumi lokacin iftari ya kai, sai ta kira wata abuyoyinta da za su je su gamu su kara azumin tare. Su kara azumin tare daga Massachusetts kenan. Ta fito gaban gidanta tana tafiya gaban gidanta, she wani Samaru na suka zo suka ce mata aje wayan, ta sa hannu baya. Wane ne? Wayan sanda ne. Me ta yi? Wai za su kama ta, amma dai shanin takardanta. Ita matan kuma tana da visa fa, tana da izini, an ba ta izini visa ta kasance tana cikin America ta yi aiki kuma ta tafi makaranta, student visa ne. Kuma abin da take yi kenan. Amma she suka ce wai ta ba ta zamanta, da ta shigo ta soma wani baba daban. Me take yi? Makarantar da take zuwa, Tufts University. Wannan makarantar nan suna da wani newspaper. Wannan newspaper nan, matan nan lokacin da ake fada daga Gaza, ta yi magana cikin wannan newspaper inda ta ce ana zaluntar mutanen Gaza, ba musu adalci. Ta wannan magana da ta faɗi nan, an kirkiro wannan aka zo aka ce kamar ya nuna kamar tana goyon bayan waɗanda suke fada da Israel kenan. Shi sa saboda shi ta kasance tana fitinan abokanan America, ko tana bin bayan mutanen banza. Ita kuma kesinta duka kenan. Da aka kama ta, maza maza za ka da ta Louisiana. Wurin nan aka tafi da ita. To so da yawa aka kai mutane wurin nan, kafin a ce za a je kotu, a je a kai kara kamar an kama mai shi illegally, she kaga an jefa mai shi ƙasar shi. Shi yasa ko da ma lawyer ka yayi wani nasara ne, sha ce an koma da shi. Kagan abin she wuya, komowa da mutum yana da wuya, yana da wuya sosai. Amma so da yawa kuma aka ce an koma da mai shi, alkalan ba su cika cewa je a kawo shi back ba. Amma in dai kana nan, shine suka yin cewa kama wannan ba mu yarda ba, ya kamata gwamnati ya zo ya prove kaza, ya prove kaza. To amma in this case na aka doke kan sun ana komawa da kani da sauri.
Da tsauri. Wani lokacin ba ka kira iyalinka, sai da lokaci ya kai ma da ka saba zuwa gida ba ka zo gida ba, shi su fara bincike-bincike, shi wani lawyer kai kira su ya gaya musu kaman, "Oh, ni na attorney wani, a yan kama shi, gashi gashi gashi." So dai haka abin ke faruwa. Ita wannan baiwar Allah, tun da take America ba ta taba taka wani doka ba ko su ɗaya. Laifinta duka ne ta ce ana zaluntar mutanen Palestine. Abinda ta rubuta cikin wannan jaridan kenan. Shi kenan da shi ya ce wai ta ba ta zamanta. To wannan farko ba shi cikin abin da Donald ya ce zai yi, wai zai kama wanda suke taka dokoki ne. To ire-ire wanga mutanen da yake kama sun ga kuma mutane ne da yake ana gan kamar zuwa gaba ƙasar ta ci amfaninsu. Domin ita wanga baiwar Allah mutumin Turkey, wato very intelligent person ne. Tana da ba irin mutanen da yake zo su bata kasa ba ne, mutane ne da yake suna kawo great contribution. Amma shi kuma ya ce wai ta taka doka da ta yi wannan maganar. Almajirai da dama ka kama su jami'o'in da suke zuwa sun shiga hannun immigration, za a koma da su kasashensu, wasu Ghana, wasu Turkey, wasu Brazil, wasu Nigeria, ƙasashen duniya ne daban-daban daban-daban. Waɗanda suka sauran kuma an gaya musu su kulle bakinsu in ana wani abu cikin ƙasar, kar su sa bakinsu ciki. To wannan kuma wasu na kan ba adalci ba ne. Kasancewa ka zo karatu kasa bai nuna cewa kuma a zalunce wani ko ka ga wani zalunci kuma a hana ka magana ciki kai magana ba. Tuna kan ba adalci ba ne. Amma kun san yadda kasashenmu yake daga Africa, akwai wuya. Wani na nan gaskiya in ya masa mana wannan magana ya komo back to Ghana, iyalin shi za su fushi da shi, domin yadda yake rufa musu asirin in yana America, kuma aka koma da shi daga Nigeria, za su yi fushi. Shi yasa kana nan matashi, kina nan kina karatu daga America, baki da takarda, yanzu ma muka ce baka da takardar ma ba bai da safe, ko kana da takardar ma ka yi kanka. Domin shi wanda ke shugabanci yanzu, hanyoyin da yake bi yake samun mutane suna da yawa, suna da yawa sosai. Shi yasa ka yi kanka, ka yi bakinka, ki yi kanki, ki yi bakinki. Gashi yanzu wasu mutane da daman da ke so su zo America, shi ya sa kaman duk wanda ka zo ka file application kana so a baka visa, wai a yi bincike social media account ka duka, abin da kake yin kan Facebook, YouTube, Twitter, TikTok, wai a duba duka, sannan a duba ko ka dace a baka izinin shigowa. Sa'annan kuma in aka riƙe ka kuma, abin da kake fada wurin kuma an ji a bincike a caccacakolo su, a za a lauye ka da su. Shi yasa mutum kuma ka yi ya kanka, ka yi ya bakinka, ka yi ya kanka, ka yi ya bakinka. Yana da very important, ya kamata gane. An cakulo ka. Shi yasa wani lokacin da kana da gaskiya, amma an fi ka ƙarfi kuma, ka use hankalinka ka yi abu da shi, ki use hankalinki ki yi abu da shi. Wani lokaci wani abokinka zai zo ja ka ya ce ku shiga cikin gari za yi wani zanga-zangan. Abokinka kila citizen ne, shi bai da wannan headache da. Wani kuma she manta da kan she tashi she shi kuma te. Wani ma na nan ko wata na nan citizen ne, amma citizenship da take zaune kan nan akwai kashi ta kasa. Irin wani abu aka ce je sa zuwa bincike, sha zuwa gan kashin nan, shi ka ga an janye wannan citizenship nan. Ai ma mutane da dama kana lokacin da suke zaune shiru ba wanda ke shige saninsu, da suka tasu sa hancinsu cikin wani abin da ya kamata su yi tunanin, shaka ja ka bubbude abin, shaka ƙwace musu kuma kwalinsu. Da yawa an same su haka da. Akwai wanda shi da lokacin ya kai da aka yi binciken shekaran jiyan ga aka gano kaman ashe saboda wanda ya samu citizenship nan, wanda ya ci ya ce wai baban shi ne, she yan garin suka gan kaman karya ne, ashe yayan shi ne. Daga nan aka cancel citizenship shi na karya ne. Domin da aka yi anyan ya samu citizenship nan, wanda kan wanda ya bin na an rubuta kaman baban shi ne. Amma da ya zo ya fitine system har aka kikibo shi, aka shiga cikin bincike shi, aka za ka ga asiri kaman a'a, ashe hanya dai dabara aka yi, amma yayan shi ne ba baban shi ba ne. Daga nan aka cancel takardunsu.
Kun gani? Shi yasa in mutum kana nan, ka san lokacin da aka buga, ka san irin wani shirin za ka yi da irin wani zama za ka yi. Kaka yi zama ne kamar kullum ne. Abin ya canja. Sa'an nan kuma Internal Revenue Service, IRS, su kuma sun yi alkawali kamar za su taimaka ma ICE, wato Immigration Custom Enforcement, waɗanda suke kakkama mutane baki anya da gidajensu. In ji yan IRS, za su taimaka musu domin su yi su aikinsu. To nan kuma magana ya zo. Magana ya zo da wanda kuke sauraron Mon Kibla FM, da kai da kasan wani dan uwa cikin American ga, gaya mishi ya buɗe kunnin shi, su buɗe kunnin su abin da Fuad Umar ke fada. Abinda IRS za su yi su taimake wato immigration yana da yawa, abin yana da yawa ƙwarai. Cikin abin da za su taimake su, su kakkama mutanen da ke aiki da takardan wasu. Domin wani na nan, shi na da takarda da ya ba shi izini ya yi aiki America, ma bai aiki. To yana dokan takardan shi ya ba wani daban, ko ta ba wata daban, mai shi ya yi aiki da shi ko ta yi aiki da shi. At the end of the year, shi ya file taxes ya karɓi kuɗi. Da yawa suna yi wannan abin. To wannan abin nan kuma illegal ne. Wannan abin nan illegal ne. Doka ya hana. To da dama mutane mu Africa, Nigeria, Ghana, ana yawan yi, musamman sauran duka suna yi. Amma da dama mutane mu ana yi. To wannan abin in aka riƙe wanda ke yi da wanda ya ba da izini a yi, dukan ku shiga magana. Za a bata muku takardanku. A koma da ku Ghana, a koma da ku Nigeria. Ku je wurin kuna cin tubani, kuna ta cin dakuwa mai zafi mana tankwa ke da yawa ciki. Shi yasa ka iya zama ka san lokacin da kake zaman nan. Ka samu hankuri, ka yi komi da intelligence. Intelligence. Akwai wani na nan yana zama cikin New York, ga irin hanyan da suke son su bi da za su bi kuma. Wani na nan ka gan shi yana New York City yana aiki. Yana aiki New York part-time. Muka ce part-time, bi ma'ana wanda bai yin 40 hours kuma yana yin kamar maybe 20 semi hours a week. Part-time kenan, rabin full time. Example, put it simple put kenan. To mai shin nan yakan dokan takardan kuma she ba wani kuma wani jihar daban, shi kuma yana wani aiki wurin nan. At the end of the year, she karɓi takardun nan duka, she hada, she je file taxes da shi. To akwai wanda suke yin kuma haka nan, su kuma su yi hatara, su kuma su yi hatara. Domin abin da ke cikin ne, in suka gan kana aiki nan, wani na nan, aka ja ka kamo wanda ke nan da wanda ke nan, sai su gane kamar taka kai fatalwa ne. Kana New York kuma nan kana Cali at the same time. An kagan da yawa suna yi haka nan, su daina su bari, in ba ka ba ka musu magana. Ya ka musu magana. Sa'an nan kuma akwai kuma wasu kuma da su ba su aikin nan kwata-kwata, amma suna dokan takardan su ba wani shi ya ta aiki. Kowane sati yana ba su wani cikin kuɗin. Da yawa suna yi wannan abin nan. Da yawa suna yi wannan abin. San bai shi je karɓi $500, she shi ya je ba mai takardan nan kaman $100. Wasu kuma suna yi. Ta wannan lokacin kuma, in lokacin a je a cash check in ya kai, in dai mai aikin nan bai ba mishi ID card ba, to she shi ya kawo check na wuri mai aikin, mai takardan, she shi ya je cash, shi ya cire 100, shi ya ba shi sauran. Amma wasu sukan yi su je su yi ID card na yaudara, ba na ƙwarai ba, she a ba wanda ke aiki da takardar nan da ya riƙa. In ya karɓi check, shi ya je cash da kanshi, ya cire 100 ne kama wani. Wasu kuma na yi haka nan. To wannan irin ID card da ake yi na karyan nan, in aka riƙe ka kuma aljihunka aka gan ɗaya cikin aljihunka, shikenan ka gama. Shikenan daga nan sun authenticate. Akwai wani bawan Allah da aka kama shi recently ga, sun mishi fake green card da ya riƙa aljihun shi, da aka riƙe shi, ya ce shi na da takarda, na takarda, je ciro.
Yana cirewa suka duba abin, suka ce wanga fake ne, suka buga cikin mota suka ce fake ne, suka kama shi a take. Wanda ke da green card da kanshi kuma ya samu magana, ya explain ya wanga ya samu fake green card shi, ya explain, aiki ya same shi. Yanzu ya zo ce bai san shi ba, su masu yin bincike su nuna alakan da ke tsakanin shi da shi, su bin duka. Kun an gama da mishin kenan, an gama da mishi. Kafin mu karkare kuma, akwai wani aikin da ke da saukin yi ma waɗanda ba su da takarda, illegal immigrants, shine aikin tuƙi. Aikin tuƙi, kaga wani na ya fito Ghana ya zo America, bai da takardan zama amma ya yi tuƙi. To yakan samu wanda ke da izinin tuƙi da takardan zaman, ya ba shi takardun, shi ya shiga gari na tuƙi. To waɗanda ke wannan aiki kuma su ji su sani, yan ICE za su so ma shiga taxi nan, za su so ma shiga wannan motocin. Ku ce Fuad Umar ya muku. Za su so ma shiga wannan motocin nan, waɗanda suke aikin da takardu wasu suna tuƙi da shi, Uber, wato yellow cab da sauransu cikin New York City da sauransu da manya-manyan LA da sauransu, dukansu sani za su so ma shiga cikin wannan motocin. Sun gane huskan wanda ke tukin motar nan da takardan. Kuma ka sani fa, duk mai takardan nan duka su suna da kafin takardan mai shi da hoton shi da komi shi cikin system. In kai kana tukan Uber, in suka doko ka, Uber na gaya musu wa ke tukin motar nan, app da yana nunawa. Shi yasa wannan lokacin nan sun tun sun san kamar mai takardan nan yana wuri aiki kaza, yana cikin aiki, sun sani. To za su yi dabara su nema Uber inda ka kake aiki na, a nema Uber nan kuma kai ka tanka. Shi ya zama na sunan wanda ke aiki can nan guda gudan shi ne zai zama fatalwa ya zo doke su cikin Uber nan. Kana kai wurin ka doke su su shiga mota, sun baka inda za ka kai su. Malam, ka kai wurin nan, ka ce musu akwai traffic hanya, ka ƙoƙari za ka juya, ce sauka cikin motar nan. Doka gan kaman ashe ofisin su za ka kai su. Sun kama ka, sun kama ki. Shi sa irin wannan abin nan in kana ciki kana yi dabara ne ka samu survival. Amma zamanin da ake cikin nan, irin wanga aikin ga duka ba na zaman lafiya ba ne, na kwanci hankali ba ne. In mutum kana aiki da takardan wani, ka kiyaye. In akwai yadda za ka yi ka samu naka, ka samu naka. Amma abin da ya sa ya kamata ka kiyaye, in aka kama ka, ka tafi kenan, za ka gida. Kuma ka tafi kuma kila she wata rana kenan. Sai sa ya kamata mutum ka sani, kar ka bar wani boka kuma ya maka karya ya ce kai dai ba kamun ka, kai dai ka tari, alhali kana ga ana kamun wasu the same situation. Matsalan wasu mutane mu kenan. Instead of mai shi, in an rufa maka asiri ma, she kai wani tunani, ok, kwana nawa wani zai kan mulki, ka samu na ci da na sha. To kila in boyewa za ka ɓoye ne, she ka ɓoye, kai za ka yi wannan decision, she ka wani loki kadan. Amma she kai kana da greedy, kana gan kamar no, kai da bai same ka, wani ya sami wani, ya sami wance. Mistake ne wannan. Shi ke bari mutum abu ya same ka, shi ya maka kamar mafalki, domin kai ba ka expect ba. Donald Trump ya idon shi ya ja fawo, ya yi zafi, domin abin ne da yake ya promise mutane shi zai yi, kuma yana yi. To wasu yana cika alkawali, to wasu kuma ba cika alkawali ba ne, kamar mugunta ne. Ya depend to wani ɓangare kake ko wani idanu kake kallo abin da shi. Da wasu ba tafsar jikinsu, su suna jin daɗi ne su ji an kama wani an koma da shi gida. Akwai wasu mutane mu Ghana da Nigeria, su suka fara kai sunan nakin ma suna bayarwa, suna bayarwa, suna gaya ma yan garin kaman wani da wani ga zaman da suke ciki ba takarda, ko kuwa wani ya doki takardan shi ya ba wanci, ya ba wani, suna aiki da shi. Suke tattauna asirin da suke tattaunawa. Akwai wani na nan yana neman ka koma gida, ya jima bai samu hanya ba, amma kan wannan hanyar kai sakaci ya tafi da ka gida, ba ka ganewa kamar shi ya yi, amma shi zai kulla.
Kaga wasu na da mutanen kirki ba takarda, suna turan yellow cab, suna turan taxi illegally da takardun wasu. Wannan mutanen na su yi haƙuri, su duba da kyau, wanga riskin ga yana worth su take. Domin da an tare ka wani rana an kama ka wurin yellow nan, ba ka koma gida, za ka kira matanka ne da yara ka ce an riƙe ka. Daga wurin na she airport, she Ghana, she Nigeria, she Togo, she Benin, she Niger, she Senegal, she Gambia. Ka tafi kenan, ka tafi kenan. Ya kamata mutum ya relax. Wasu kuma matan su ke sa su cikin wannan situation. Wasu matan da suna da so demanding, shi yasa mutum ya kwana biyu ya ce bari ya bari domin dai a wuri kuran ya settle, yawa ta rabu da shi. Pressure na da yawa kan shi, akwai a lot of pressure. Wasu ma kuma matan na da takarda, su ne ba su da shi. Mace kuma tana aiki, a ce kai kuma ka ce wai saboda domin ka yi taka sansan ba ka aiki wani shekara ɗaya ko biyu, za ka zo ka zauna. To ka fara wanke kusfa kasake, ka fara aiki 24/7 cikin gidan nan, she bari ka kuma kana fi kamar kaskata da kai. Wasu matan gaskiya sun testing ka. Even though na da kyau kana yi wannan abin, amma an push maka abin nan ne full time. Inda kamar wasu matan kuma sun yi a little bit lenient, da sun bar wasu mazan kuma su samu haƙuri, sai su san kama ya kamata su kuma sun yi su take wannan chance na su ce bar su zauna gida kwana 2. Amma wasu mazan nan ba su iya su even process wannan idea kamar dai zo zauna matan shi kuma ta fahimta, ta dame shi. Za ka zauna ni da na soma wani sabon gini, ni zan duba ka in zauna ga a ta yi ta aikin nan ka ta kawowa, gashi nan ai mijin Khadija ko mijin wato kaza a shi na yi me ba kama shi ba, kada ka zo ka zauna ka ci kana tsoro. Sun ji wannan pressure ta har da za kama mishi. Da ya za faɗi she su ce a sun kama kan mazan mutane da yawan da suka san suna yin da ba kama su ba. Dalilin shi ce kai kuma ka ci gaba kana yi inda ana kama da an kama su. To rana da kuma sha kama ka. Shi yasa wani abu ne da yake, it's real, it's real. In kana da takarda ma, to ka yi very, ka yi komin ka yadda ya kamata. Piece of advice, ka yi komin ka yadda ya kamata. In baka da takarda ma gaba da yake nan. Domin gashi mutane suna zuwa daga airport, mai shi ya zo ya saba zuwa ya fito airport ya riƙa green card shi, gaban shi za a ƙwace green card na ce mishi kuma za a koma da shi gida. Wanda yake ya saba zuwa shekaru da shekaru, shekaru da shekaru, gaban shi na ƙwace. Wani na nan visa yake zuwa da shi, kowane lokaci a bashi 5 years visa, yana gaba mutane shi na da 5 years visa America, kowane lokaci na shige fita, shige fita. Gaban shi ake cancel visa nan. Marco Rubio ya faɗi tun shekaran jiyan ga sun cancel over 300 visas, visa mutanen da yake shi ya gan kaman ba masoyan kasan ba ne, kawai shi ya cancel, sun kai sun wuce 300. Shi yasa wani abu ne da yake ya kamata mutum ka yi use legal means ka gyara zamanka. Wasu kuma na nan suna feel pain za su cire kuɗi su yi wannan processing da. Mutum ka use legal means ka process abin ka gyara zamanka in ka gan akwai anya. Very important. In ba anya kuma na Allah ya buɗe maka anya. Domin wasu mutane da dama an ba ta zaman gidansu. Ga wata bauyan Allah, if I can remember, kamar ta ci 64 years old, shekarunta kenan 64. Wannan 64 years old, 64 ta ci, ta zo da cikin America tun tana yariya. Malam, an kikibe ta, an daure ta yanzu nan. Ko za su koma da ita kasanta Philippines. Me ta yi? Ashe wani lokaci tana aiki daga bank. Kun san cikin bankin nan akwai waɗanda yake ana ba su makulli, makullin wannan Wato safe da ake ajiye kuɗin bankin ciki, don kusan wannan manya-manya ake ba. To wannan manyan nan she su cire, su kuma su zo su ba tellers na counter, she su kidaya su ba customers. To matan nan wai wani lokaci da take budurwa, wuri ya mata wuya sosai, abu ya yi ƙarfi, sai ta taba wani kuɗin nan. Ana nan she ta cire kaɗan, ana nan she ta taba kaɗan, ta tattaba kuɗin na ya kai kamar 4,600, about wannan amount nan. To she aka zo aka yi mata wani yarjejeniya kaman ba komai, ta biya wani fine, ta yi wani abu kaza. Shi aka wanke maganan nan. Ta zaman lafiya shekara 30 da sama, ba wanda ya dame ta. Shekaru 30 tun lokacin da ta yi wannan deal, wannan arrangement, ta settle wannan issue nan. Shekaru 30 ba wanda ya dame ta yi faɗi mata kala. Amma yanzu yan ICE sun kama ta, immigration sun kama ta da wannan case in guda-gudan. Wai wannan ya nuna kaman bai kamata da lokaci a bar ta zauna garin ba, ya kamata da an koma da ta kasanta. Hello, shekaru 30 da sama fa ta yi wannan kuskure da shi ya ka riƙe ta da shi. Matan tana da 'ya'ya, tana da jikoki, duka suna gidan yanzu nan sun zufa, suna cikin damuwa, ba sa abin da za su yi ba. Za a koma da kakansu da ummansu Philippines. Yanzu jikokin da 'ya'yanta duka za su ci gaba da sauran rayuwarsu, ita ba ta ciki. Shi dai suka ga dama ita kuma su kuma su bi ta su kuma Philippines, su ma sun ce ba za su yi haka ba. Su ce ba za su yi haka ba. Shi yasa akwai wasu mutane da daman da yake sun ka karɓi wasu deals zamanin baya wanda yake bai kamata su karɓi ba, ma wasu lauyoyi suka musu karya domin su ci riba, suka ka karɓi wannan deals na. To yanzu ya soma damun mutane da dama, ya soma damun su, ya soma damun su. A da in aka kama ka, she zamana kaman wani lawyer ne baka mummunan shawara, shi yasa ka karɓi wannan deal, ka settle wannan case, akan zuwa da kai back daga court, sai a buɗe wannan case guda gudan nan, a baka dama ka zabi yanda za ka proceed da shi. Sai ka janye wannan deal da ka karɓi nan, ka janye wannan, sai a yi sabon trial. Don ka dace ne sha sake ka, amma in ba ka dace ba sha ta da aka ke yi. Amma yanzu an canja abin nan, ana rikin ka kawai, ana kamun ka, sai kafin lawyer ke samu lokaci ya ce za shi ya yi wannan processing kotun nan, kai ka sauka garin ka kana cin wani wato sakwara, wani kilishi da wani abu, kilishi mai daɗi, amma hawaye ya cike idanunka. Kafin lawyer ka je wannan abin ka tafi. That's what they do. Kai an tayi da kai. Shi yasa in je in alkalin ya hushi, ya hushi, ya hushi ma, shi ya huce. Don an to an tafi da kai. To da haka suke yi. Yasa ka gama alkalin an tafi da wani, to shi ce kar ku yi kuma. Kar ku yi kuma, ba daidai ba ne. To amma in za a yi kuma, ya je gaba wani alkali daban, sha jayi. Sha jayi. Kamar wannan matan da na yi muku magana, musulman da ta fito ta yaƙin nan. Iftar, ta yi azumi. Ta yi azumi. Lokacin kara azumi. Ita da abuyoyinta za su je su gamu su kara azumi. Shi kenan ta fito bakin kofinta daga Massachusetts kenan, shaka dauri ta. Wasu matasa ne kawai suka zo, farko ta samani ko da zuwa mata wani zamba ne. Suka ce, "Sanunki baya, sanunki baya," suka daure ta. Menene? Suka ce su yan immigration ne. Amma sun yi mata magana in suka kai can. Sun kai ta can, me ta yi? Ko ta rubuta wani abu cikin jarida. Ba ita kawai ta rubuta ba, amma ita na wai ta zo ne a matsayin ta student. An ce ta zo ta koya abu ne. Ya kai kuma tana sa bakinta cikin wannan abin nan. Me ta faɗi? Ta ce ana zaluntar mutanen Palestinian. Duka ta faɗi. Shi kenan. Sai suka ce da haka ne tana support wancan ɓangaren kenan, wanda ƙasar kuma ya ce wancan ɓangaren nan wato illegal organization ne. Kun gane inda abin ya fito? Daga nan aka lauye ta kaman ya kamata ta koma. Ya kamata ta koma. Shi yasa mutane da daman da ke kan Facebook da social media, Ku yi bakin ku, ku yi abin da kuke fadiwa. Kowa da zaman shi da irin situation da yake zama cikin shi. Kaka yi wani abin da zai zo domin passion zo ka maka kuma damuwa. Yana da kyau ka stand for good, amma dai abin da za ka stand kuma ya zo ya bata ma iyalinka abincinsu da ruwan shansu, wannan kuma ya kamata ka processing shi da kyau. Kana kan gaskiya, amma maybe ya take a while sannan abin ya fito yanda kake gan shi. Amma until wannan lokacin nan, ka stay safe, ka stay kuma patient. Suna na Fuadu Umar. Ina ce ba da jima ba mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawarmu. Nan muna faɗi magana na yadda yake, kuma mun keep shi brief, amma magana suna da yawa. Mun dawo daga baya na ci gaba. Ku have a good day, good morning, good afternoon, good night. Salam.